أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Wa ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu tarin albarka, ina muku gaisuwa, ina muku fatan alkhairi baki ɗaya. Godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu da ku a wannan rana ta Laraba, wanda muke wata yake da kwana 4 a watan Sha'ban. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, Allah kuma ya ballaka mu Ramadan ya rabbal alamin. Allah ka ba mu ikon guziri na alkhairi wanda za mu tunkari wannan wata na Ramadan ya rabbal alamin. Ya mai tarin albarka, na fito in tunasar da kaina, in tunasar da ke akan falaloli da suke ɗauke a cikin wannan wata, akan wasu ni'imomi da Allah subhanahu wataala ya sahalar miki, ya ‘yar uwata mace, ya sahalar mini, ya sahalar miki. Allah ya ba mu iko mu gane kuma mu yi aiki da wannan damar. ‘Yar uwa, ga na farko dai albishirinki ya mai tarin albarka, ya zo miki wannan albishir, hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Asma bint Yazid Ansariya ta zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullah, ya Annabi, antum ma'sharar rijal faddaltum alaina bil jam' wal jama'at. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku falaloli ko na jam'u da jama'a da sallar gawawwaki da yaƙi fi sabilin Allah. Duk lokacin da wani zai fita daga cikinku da haji ko da umara, za mu zauna a cikin gida mu mata. ‘Yar uwa, nan iya nuna miki cewar mace ina ya cancanta. Wannan tana magana akan falaloli kusantar Ubangijinta, tana magana ta zancen lahira, ba labarin duniya ba take. ‘Yar uwa, kin ji raddin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya baiwa wannan baiwar Allah, baicin ya ji hikima a cikin wannan maganar tata. Ya san wannan mace ce mai hikima. A nan ya tambaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun taɓa jin wata magana da tafi maganar nan tata? Suka ce ai ba su taɓa tunani ba. Sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yi zaton ba da kwai macen da za ta samu wannan futun irin na wannan baiwar Allah, ya Rasulullah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta koma ta gaya wa sauran mata, ta gaya mini, ta gaya miki. Yar uwa, hadisi ya zo mana, jahilci ya tashi, kin sani kuma ke ma sai ki sanar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗa'ar ɗaya daga cikinku, ɗa'a ga mijinta. Duka wannan falaloli da ta zana, yar uwa, da sallar jama'un da jihadi fi sabilillah da umaran da hajin, zamanki a gidanki da ɗa'arki ga mai gidanki, za ki samu wannan lada, za ki samu makamancin wannan ladar dukan da kika zano. Don haka ya mai tarin albarka, wannan albishir ne na farko, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daman yake ce mana, iza sallatil mar'a khamsaha wa samat shahraha wa hassanat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha adkhuli min ayyi abwab aljannati shi'ti. Yar uwa, sallolin nan biyar wanda Allah subhanahu wataala ya saukar mana, kuma dan a cikin sallolin nan biyar, yar uwa, Allah bai ce ba sai mun tafi masallaci, a gida muke abin mu. A gidan ma Allah bai ce ba dole dole in aka yi kabbara sai kin yi, ko kuma dole sai kin je masallacin. Laƙadan ba shakka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana hadisi, ahabbal a'malu ila Allah as-salatu fi waqtiha. Ya mai tarin albarka, babu irin ayyukan da Allah subhanahu wataala ya fi so kamar sallah akan lokacinta. Yar uwa, sai Allah ya saukar miki wani rangwame, sai ya baki iko, ya baki hutu lokacin da rashin sallah ya zo miki. Sai Allah ya ce sallar ma ya hutar ki da ita, azumin ma ya hutan ki da shi. Azumin sai aka ce kirama bayan nan, amma sallah da ke tana kararruwa, Allah subhanahu wataala sai ya bar miki hutu ne, sai ki hutar kanki ke ma, tunda Allah ya saukar miki da rahma, ya hutar da ke. Amma a wannan zamanin da kwai wasu masu kirkire-kirkire, ko daga ina suke kirkirowa Allahu a'lam, ko daga gurin malaman bid'a suke samowa, cewar matar Da ba ta sallah, lokacin sallah in yayi sai ta tashi ta yi arwalla. Gaskiya ba mu taɓa karanta wannan ba a cikin littafin Allah ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewar ba kya sallah amma lokacin sallah in yayi dole sai kin tashi kin yi arwalla. Wannan magana bata dace ba ga mu ƴan uwa musulmai. Mu zauna mu binciki addinin mu, mu zauna mu nutsu, mu san abin da za mu rinka gaya wa mutane su yi, kada mu rinka cutar da mutane kuma da hadisin da ba gaskiya ba ne ba. Allah subhanahu wataala ya ganar da mu. Ya ƴan uwa masu tarin albarka, falaloli da suke ɗauke a wannan watan, yar uwa, kamar yadda kika sani, da kwai hadisin da Ummu Salama radiyallahu anha take ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana azumtar wannan wata, bata ga ba watan nan da manzon Allah yake azumi wata biyu kaman Ramadan da Sha'ban, da ruwayar da take nuna cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana azumtar ɗaya ne baya azumta daga cikin wannan wata. To yar uwa, an tattauna dai akan hadisan cewar yana azumtar shi duka ko baya azumtar shi. Ala kulli hal, yar uwa, ki yi ƙoƙari ki rarrafa, ki miƙe, ki raya sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowane hadisi yana nuna cewar yana yawaita azumi a cikin wannan wata mai daraja, watan Sha'ban. Yar uwa, ki ɗauko ƙur'anin ki, ki fara shiri, ki ɗaura tsatso, ki kori shaitan daga cikin al'amarinki, ki fara darraba kanki. Ya mai tarin albarka, inda zaki taryi Ramadan tun daga yanzu a ce duk kin yi sallama, kin miƙa wuya, kin yi niyya, ko da Allah ya amshi amana shi, ya san da kwai kyakkyawan niyyar cewar zaki azumci wannan wata kuma zaki bauta wa Allah ta yanda ya kamata. Kin yi niyya, Allah subhanahu wataala kuma ya san abin da yake zuciyanki. Don haka wanda suke da ramuwan wannan wata na Ramadan da kwai bashin a kansu, su yi ƙoƙari lokaci kai ya ƙure musu, su yi maza maza su rama wannan ramuwar da take wuyansu kafin Ramadan ya shigo, kuma su samu daman da za su yi ta azumtar abin da Allah ya sarar musu a cikin wannan wata mai falala. Yan uwa masu tarin albarka, ina wadda take da abokiyar gaba ko abokin gaba, kada ki mance a wannan wata ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana a cikin hadisi, ranar kowace Litinin da Khamis Allah subhanahu wataala yake ɗaga ayyukanmu. Yar uwa, ake ɗaga su, ake buɗe ƙofofin aljanna. A wata ruwaya, Allah subhanahu wataala duk wanda yake da rabo, in dai babu shirka a cikin al'amarinki, kin yi imani, tauhidinki yana nan a cike yake, kuma baki da abokin gaba, Allah ya datar da ke, kina cikin wanda Allah ya ba su wannan daraja da za a ɗaga ayyukanki. Yar uwa, kada ki mance a cikin wannan wata na Sha'ban, a ciki to kuma babban ɗagi, babban ɗaukaka, babban ɗaga ayyuka da yake cikin wannan wata. Allah subhanahu wataala yana ɗaga duka ayyukan kowa kowa. Ya mai tarin albarka, wanda suka yi imani da Allah. So ki gani yar uwa, ke kin yi imanin da Allah, sai kika jefa kanki a cikin mushrikan bayu. Ke kina la ilaha illallah, kin gaskanta kuma kin yi aiki, kuma zuciyanki ta gamsu, kin yadda cewar ba sarki sai Allah subhanahu wataala, babu wani abun bautawa sai Allah subhanahu wataala. Amma kuma saboda gaban da kike, sai kika jefa kanki, aka loda ki cikin lodin mushrikai wanda suka yi shirka ga Allah subhanahu wataala. Na haka yar uwa, ki zauna ki binciki zuciyanki, ki ga wace ce abokiyar gabanki, ko wane ne, yan uwa ne, makwabta ne, miji ne, dangin miji ne, dangin kishiya, kishiyar ce, yar uwa, ko ma wane ne. Duniyan nan duka matuswa matustahil. Ki zauna ki kori shaidan daga cikin harkanki. Yar uwa, ki sama hama bayan Allah, ke ma Allah subhanahu wataala ya sama miki. Ki zauna ki yaƙi zuciyanki, ki yaƙi shaitan komin girman laifin, yar uwa, dan saboda wani laifin babba ne. Laƙadan ba shakka wani babba ne a cikin zuciyanki, babba ne a abin da aka yi miki, amma ki yafe dan Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala sai ya yafe miki. Kema ki yafe wa wanda suka cuce ki, ke ma ki nemi wanda kika cuta, ki neme su, ke ma ki nemi yafiya, yar uwa, dan ki samu ki dace da wannan falala da wannan ɗaukaka ta cikin wannan wata da Allah subhanahu wataala zai ɗaga ayyuka na bayu. Kada ki yadda a ce kina cikin bayan Allah da zai ce inzuru lihazaini hatta yastaliha. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Ya mai tarin albarka, ki yi guzuri na taƙawar Allah subhanahu wataala, ki gyara zuciyanki, dan Allah subhanahu wataala yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah subhanahu wataala yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Allah subhanahu wataala yake gaya mana dai a cikin suratul Talaq, wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa ya'zim lahu ajra. Ya mai tarin albarka,
Ya mai tarin albarka,
ki Ki roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya baki iko ki yi guzuri na ayyuka na alkhairi da ayyuka na ƙwarai baki ɗayansu. Ki yi neman tsari ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye ki ga sabon Allah ko mun ƙanƙanta shi. Dan saboda ‘yar uwa, guzuri na alkhairi shine guzurin da kake farin ciki, kake alfaharin ka haɗu da Ubangijinka, musamman in ka yi shi da ikhlasi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanyassiruhu lil usra. A cikin suratul Layl kin ji abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake bayani. Allah yake mana bayani a wani gado da muka yi. Menene ya kai mu gurin wannan abin da muka gada? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Allahu akbar. Yar uwa, sai ki yi ayyukan da zaki gaji, ki gaji gadanki, kujeranki ta cikin Firdausul A'la. Allah subhanahu wa ta'ala baya zaluntar bayan Allah, mu muke zaluntar kanmu. Don haka yar uwa, ki kori shaidan, kada ki yadda shaitan ya jefa ki cikin layin wanda suka zalunci kansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: fa amma man a'ta, fa amma man taqa wa asara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Kin ji su wannan bayan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yayi mana tsari. Kin ji guzurin da Allah ya musu, kin ji makomarsu, kin ji tanadin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu. Da haka yar uwa, ki nemi zat, ki nemi guzuri na gamuwanki da Allah subhanahu wa ta'ala. Ki nemi abubuwan da za su nauyaya ayyukanki akan sikelin, yar uwa. Allah ya ce: fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Allah subhanahu wa ta'ala isa mu a ciki. Da haka yar uwa, ki yi ta addu'a, ki yi ta yawaita karatun Qur'ani, ki yi ta yawaita tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Allah subhanahu wa ta'ala ba azzalimin bawa ba ne, mu muke zaluntar kanmu. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana: inna Allah la yadhlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatun yudha'ifaha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Idan haka yar uwa, hani allaki, hani alli. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala inda ya sa muka ga farkon wannan wata na Sha'ban lafiya, mu ga ƙarshen shi da ranmu da lafiya. Allah kuma ya sa mu ci dace a cikin utaqaihi minan nar. Allah ka sa muna cikin wanda za su samu rabo. Allah ya sa muna cikin wanda Allah zai keɓance su daga cikin wutar jahannama a watan Ramadan. Yar uwa, don haka ki yi gudu, kin ji Allah inda yake ce miki ki yi gudu, kada ki bari ayyuka a barki a baya, inda ayyuka ne na alkhairi. Allah ya ce: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Ya mai tarin albarka, ki yo gudu duk inda kika ji Allah ya ce sari'u, sabiqu, to ki kashe kunnanki ki ji zuwa ga ina ne, ko maghfira ko yaddar Allah ko bautar Allah, abu ne dai na tsira. Inda kika ji Allah ya ce a taho, ki taho ke ma a guje, kada ki bari a barki a gurin lodin shaitan. Allah ya ce mana: sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ard uiddat lil ladzina amanu billahi wa rusulihi dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana: fastabiqul khairat ila Allah marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Dan haka ya mai tarin albarka, ki nemi a yafe miki, ke ma ki yafe, ki yi shiri, ki roƙi Allah subhanahu wa ta'ala sabat, Allah ya daidaita zuciyanki, kuma duk nufin da kika yi na alkhairi Allah subhanahu wa ta'ala ya baki ikon tabbakawa. Allah ya bani iko, ya ba mu iko baki ɗaya. Dan haka sai mu hau istighfari ga salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan lokacin da kina wasu ayyuka ne da wasu uzurrukan da kike, idan kin gama yar uwa, abin da ya kamata ki ɗauki Qur'ani ku ɗaura abuta tun daga yanzu. Yar uwa, dare in yayi ki nemi ƙibla, ki je kiki tsugunna ki yi sallah, ki kai wa Allah subhanahu wa ta'ala kukanki, ki roƙi Allah sabat, Allah ya baki ikon dacewa wannan wata. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana watan Ramadan lafiya. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada ni da ku, inda aka samu kuskure daga ni ne da shaitan, wallahu minhu bari. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahu li wa lakum fastaghfiruhu wa tubu ilayhi. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.